Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbas, ni ne mai kiranki a waya. Ina mai cewa ina son ki, ba ƙarya ba ne ina son ki, kuma ni ne mai yi miki barazanar zan kashe mijinki, kuma ba ƙarya ba ne tabbas zan iya kashe shi har a yanzu da kike gabana, in har zai yi min kasalandar da tarayyar da za mu yi tare. Khadija, ni ne maman Yasmin. Tana ji ya ambaci sunan nan ta ɗago kanta, hankalinta ya fara zuwa jikinta. Tabbas na fita a gidan mijina akan zan ziyarci maman Yasmin ne, sai na tsinci kaina a nan. Shin me ya kawo ni nan? Ina maman Yasmin da muke catar ita? Me yasa maimakon in ganna a gaban mace sai na ga kaina a gaban katon namiji azzalumi? Shin maganar da wannan azzalumin yake faɗi gaskiya ne? A take ta ƙaryata batun a zuciyarta. Ta ce ƙarya ne, ba maman Yasmin ba ce ba, kamar Yasmin. Maman Yasmin ba za ta zama azzaluma irin wannan azzaluman ba. Ya tarayyar da na yi da maman Yasmin a kafar sadarwa, zan iya shaidar ta ba za ta iya haka ba. Wani sashi na zuciyar ta ce mata yayi, ki yadda da shi ne maman Yasmin, ai ko takardar da ya baki kika karanta ya isa ya zama shaida, ki amince da wannan azzalumi shine maman Yasmin. Sannan ta ga tsarabar da kika yi wa maman Yasmin a hannunsa, idan har ba shi ba ne ya aka yi ya samu kayan? Idan har wannan mutumin shine maman Yasmin kenan hasali ma katon namiji ne ya yi amfani da sunan mace ya cuce ni. Kai cona na shiga uku, amma idan har haka al'amarin yake, a gaskiya ka zalunce ni, ka yaudare ni, ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai, azzalumi, shege, mugu, maciyi amana, mayaudari. Ya dube ta ya ce yanayinki ya tabbatar min kin shiga zurfin tunani, amma bari in katse miki tunanin don ki ci gaba da saurara ta. Ya zuba mata bulala. Firgigi ta dawo daga duniyar tunanin da take. Abin da ya baki mamaki ba. Ba saja ne, sunana sun fi 100 a kuma duk inda a ko'ina a social media. Ya nuna mata wata bakar jaka a makare ya ce kin ga waccan jakar, duk wayoyina ne kuma duk ina cin kasuwa da su, sannan ina da sim more than 50, ina amfani da su duk saboda ba sati na daɗe ina wannan harkar more than 5 years, kuma kullum cikin nasara nake. A gurin ki dai wasu suna sunana Maman Yasmin, amma ainihin sunana Abubakar. Ina amfani da sunayen mata ne saboda wadda kama, kuma pictures da nake miki sanda a matsayin ni ce, ni ma ban san yarinyar ba. Hotunan ta ne ba adadi yake yawo a media, ne downloading na ci kasuwa da ita. Yar Najeriya, yar wacce ƙasa ce ban sani ba, amma yau gashi Allah ya rufe ki da gani na a zahirance. Dama ina amfani da irin waɗannan hotunan ne don burina a gurin mata irin ku, gashi yau Allah ya nufe ni da cimma burina a kanki. Kin san sunan gidan nan? Kare kukanki. Da zaki shekarar 1000 a gidan nan ba wanda zai san kina nan. Ba a fita a cikin gidan nan in ba na fitar da mutum ba. Babban kuskuren da mutum zai tafka shine ya ce zai gudu. Gaskiya duk wanda ya yi haka sai ya gwammaci kiɗa da karatu. Zaki zaɓi mutuwa akan rayuwa saboda abin da na tanadar wa mai yunƙurin hakan. Kin ga dai yadda tafkeken gidan nan yake, kin shigo baki san ta inda kika shigo ba. To haka in zaki fice ma ba zaki san ta inda zaki fice ba, saboda ina haka jan kunnen ki. Ko da wasa kar ki yi yunƙurin guduwa don ba za ki taɓa cin nasara ba. Kuma dan soyayyar da nake miki ba zai hana ni hukunta ki ba. Ni da ke za mu yi rayuwar mu da ke na tsawon wata ɗaya, amma kuma ban san yadda hali zai kasance ba, ko ki wuce hakan ko ki gaza, al'amari ne na Ubangiji. Amma ni a plan na za mu yi tarayya na tsawon wata guda ne. Tana jin haka ta ɗago idonta amma bata ce komai ba. Dariya ya ce ko yayi kaɗan ne in ƙara? 2 months ma ya isa, bayan kin koma gida sai ki rabu da sakaran mijinki sai a ɗaura mana aure. Khadija a duniya babu wanda ta tsana kamar mata, saboda mace ce ta azabtar da ni. Mace sanadiyar jefa rayuwata a wannan yanayin. Ban taɓa tunanin a rayuwata zan so mace ba. Ban taɓa tunanin zan tausaya wa mace ba. Kowace irin mace ce ba ta da kima a idona. Burina a rayuwa in dinga keta mata haddi, in wulaƙanta su, in tozarta su. Rayuwar 'ya'ya mata a kullum na fi son ta kasance cikin kunci don su ma su ji raɗaɗin da na ji a baya. Ban taɓa tunanin yin aure a rayuwata ba, na fi so na ci gaba da yin abubuwan da nake har ƙarshen rayuwata. Amma Haɗuwa ta da ke ya sauya min tunani, na yi fatali da ƙudurina, na yi ɗamarar raya sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na san kalamai na suna baki mamaki, zaki ce me mata suka yi min. Mace ce ta ɗauki ciki na tsawon wata 9, ta yi laulayi, ta yi naƙuda ta. Tabbas haka ne, a duk lokacin da na tuna haka ina yin kuka, ina mahaifiyata addu'a na Allah ya ji kanta. Mahaifiyata Umma Habiba ba ita ce ta sanya ni yin irin wannan rayuwar ba. Hasali ma ban san ta ba. Labarin da ya riske ni game da mahaifiyata, tana haifana ta bar duniya, ta yi rayuwa ne gurin mahaifina cikin kunci da wahala har ta gama rayuwarta, sai dai kuma ba mahaifina ba ne ya jefa rayuwarta cikin kunci. A inda aka bani tarihin ta, mahaifina na son ta, kishiyarta ce ta kafa mata ƙahon tsana. Tunda ta shigo gidan ta tsane ta, tana ta azabtar da ita. Shi ko mahaifina mijinta ce, wato mijin Hajiya, shi ma iko take da shi. Daidai da tsinke idan ta ijiye ta ce kar ya gitta, to bai isa ya gitta shi ba. Shi fa namiji fa kenan, bare kuma mahaifiyata baiwa ta fi daraja a cikin gidan nan akan mahaifiyata. Irin kuncin rayuwar nan a haka mahaifiyata ta samu ciki na. Lokacin da kishiyar mahaifiyata ta fahimci mamata tana da ciki, hankalinta ya tashi, don ko a mafarki bata yi tunanin mama za ta yi ciki ba, saboda ita da foto da ba su da bambanci a gidan. Bata taɓa barin mijinta ya kusanci mahaifiyata, ita kaɗai ce mata a wurinsa. Saboda haka bayyanar ciki a jikin mahaifiyata ya bata mamaki. Kuma mahaifiyata tun da aka auro ta daidai da bakin gate bata taɓa fita ba, balle ta ce a waje ta samu. A lokacin da ta fahimci mama tana ɗauke da ciki, hankalinta ya tashi, saboda ita ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. A ranar mahaifina ya ga wulaƙanci da tozarci, ta ci masa zarafi, ta ce ashe shi munafiki ne. Ta yaya ya yi wa mahaifiyarta ciki ita da hana shi ko kallonta, amma har ya kusance ta, yaushe har ya yi wannan aika-aikar tana gidan bata sani ba. Haƙuri ya dinga bata, ya ce sharrin sheɗan ne, kuma wannan cikin zai fitar da shi, kuma ba zai ƙara tafka irin wannan kuskuren ba. Kishiyar mahaifiyata ta ce yin hakan shine kwanciyar hankalinka, ban san cikin nan ya kwana a tattare da ita, a yau nake buƙatar a zubar da shege. Mahaifina shekara 20 suna zaune da kishiyar mahaifiyata bata haihu ba, ko batan wata bata taɓa yi ba, amma yau Allah ya albarkaci matarsa da samun ciki. Saboda yadda yake tsoron matarsa ya gwammace ya rasa juna biyu da Umma take da shi, da ya ɓata wa matarsa rai. Maganin zubar da ciki ba irin wanda ba ɗura wa mahaifiyata ba saboda cikin ya zube, amma bai zube ba, saboda Allah ya yi sai na zo duniya. Uwata ba ta zuwa awon ciki, ga azabtar da ita da kishiyar ta ke yi. Duk abin da ta san zai lahantar da ni idan ta sa mahaifiyata, to sai ta yi. Wai duk dan saboda idan aka zo haifata kar in zo da rai. Wahala iya wahala mahaifiyata ta gani, kuma bata taba gaya wa danginta ba. Idan dangin mahaifiyata suka zo gidan, ba ki ga yadda take tarairayar su ba. Ita kuma mahaifiyata za ta zama yar mowa a lokacin suna tafiya, za a ci gaba inda aka tsaya, saboda kisisi na irin na matar babana. Kwana biyu take kiran dangin mahaifiyata tana jin lafiyar su, har ta ba wa mahaifiyata su gaisa, kuma kafin ta bata sai ta tsara wa mahaifiyata maganganun da za ta ce. Idan ta kuskure to fa a ranar sai ta yaba wa aya zaƙinta. Su ko dangin mahaifiyata kullum cikin godiya suke mata, wai a duniyar nan kafin a samu kishiya kamar ta sai an tona. Kullum suna ci mata albarka, ba san ita ɗin lumbu-lumbu ce wutar ƙaiƙayi. Lokaci zuwa lokaci sai mahaifiyata da kishiyarta sun je gidan iyayenta tare. To irin haka da suke gani, ko a mafarki ba su taɓa tunanin mahaifiyarta na shan wahala ba. Ita kuma mahaifiyata an rufe bakinta, ba ta iya faɗa wa kowa halin da take ciki. A yanda mahaifina yake ban labari, mahaifiyata ta kai wata tana jin naƙuda, amma kishiyar mahaifiyata ta hana a kai ta asibiti, sai jike-jike da turare ake mata. A duk lokacin da mahaifiyata ta sha jike-jiken nan sai cikinta ya yi ciwo, ji take yi kamar kayan cikinta za su zazzago. Amma matar babana sai ta bata a kullum idan haka ta yi waya, wato mahaifiyar mama ta ce mata take umma na tana cikin ƙoshin lafiya, har takan bata waya ta ce su gaisa, kuma tana gargaɗin mahaifiyata da ta yi magana na masu lafiya, ta kuskure ta canza murya har aka gano wani abu sai ta raina kanta. Aiko mahaifiyata akwai ƙarfin hali, duk lokacin da take waya da kakata cikin sakin fuska take yi, har abin dariya take yi saboda ƙarfin hali. Sati ɗaya mamata ta yi bata rintsawa, yadda ta ga rana haka take ganin dare, amma matar babana Ba tausayi a zuciyarta. Haka take ba umma na jike-jike kayan ɗaci, idan umma ta ce ba za ta sha ba ta sharara mata mari. Abba na baya iya cewa ko uffan saboda shi ma bai wuce mari a gurinta ba, balle kuma mahaifiyata. A duk lokacin da mahaifiyata ta sha jike-jiken nan fita take a hayyacinta, za ki ganta tana figar gashin kanta tana cizon labbanta saboda azaba.
Mahaifiyata ita kaɗai ta sha wahalar naƙudarta ba tare da taimakon kowa ba. Ta haihu jini ya zuba a jikinta sosai ta galabaita. Ɗa yana faɗowa duniya ta amsa kiran Rabbi, wato rai ya halinsa. Abba na da matar babana suna kanta, amma matar babana ta hana shi ta buga komai. Yana tsaye kamar gawa. Riko ɗan jaririn ta ce, kana farin ciki ka samu ɗako, to shi ma inda mahaifiyarsa ta tafi shi ma can zai tafi. Haba hajiya, ki ji tsoron haɗuwarki da Allah. Kar ki kashe marayan Allah. Tsawa ta yi masa, kar ka ƙara ce min uffan sai na kashe shi. Idan ya so idan na kashe shi kana iya kashe kanka. Ku je ku haɗu a barzahu. Ko suna cikin maganar nan ne yayar mamata ta shigo tana sallama, ganin su cirko cirko da suka yi ne ta ƙaraso inda suke. Tana zuwa ta ce, me zan gani? Aiko tana ganin mahaifiyata ta faɗa a kanta tana rusa kuka. Alhaji na ba ta haƙuri, bata san ma yana yi ba. To a dalilin zuwan yayar mahaifiyata ce Alhaji ya samu damar karɓa na daga hannunta, ba musu ta miƙa. An mata cikas na rashin cimma burinta a kaina, ba yadda ta iya ta miƙo masa ne. Sai da yayar mahaifiyar ta wata yi kuka mai isar ta tukun ta miƙe tana cewa, Alhaji ka ci amana, daga ganin wannan baiwar Allah ta galabaita a wajen haihuwa. Yar uwata ɗaya tilo kun kashe min ita, Allah ba zai bar ku ba. Kalli yadda jini ya malala a ƙasa, duk jininta ne. Dubi yadda ta koma fari fat saboda jinin jikinta ya ƙare. Alhaji sai ka ce ba asibiti ko baka da kuɗin kai ta asibiti, kaga yar uwata yadda ta koma, ashe rayuwar da take a hannunku kenan ba mu sani ba. Idan kai ka gani da ita, ka gaji da ita, mu ai muna son ta, da ka yi magana da mun kai ta asibiti da kanmu. Kwanan yar uwata ya kare amma ku ne sanadi, sai Allah ya saka mata. Ke kuma munafuka uwar kissa da kisisina, amanar da kika ci Allah ba zai bar ki ba, za ki ga ƙarshen ki. Kin cutar da wacce ta aminta da ke. Dan Allah ke ki tabbata a duniyar karki mutu kin ji, karki je inda ta je. Ko ba komai alhamdulillah yar uwata ta yi kyakkyawar ƙarshe. Duk wani musulmi dama burinsa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ta yi ƙarshen, ki ga ya za ta kasance. Matar baba na shewa ta ce kanki ake ji, ta yi gaba abinta. Tabbas wanda ya yi nisa baya jin kira, kuma duk wanda aka yi mutuwa zuciyarsa ba ta rusuna ba tana ƙeƙashewa, lamarinsa akwai tsoro. Mutuwa ita ce babban wa'azi ga ɗan adam. Yar umma ta faɗa kan yar uwarta tana faɗin, Allah ya gafarta miki, Allah ya karɓi shahadar ki yar uwata. Ina miki kyakkyawan zato. Duk macen da ta mutu sanadiyar haihuwa ta yi shahada, ke kam kin huta, kin yi kyakkyawan ƙarshe irin taki. Tana kuka ta kira ummansu ta ce mata yanzu yanzu nan ta zo gidan diyarta, sai dai bata faɗa mata halin da ake ciki ba. Kakata tana zuwa da ta ga diyar ta yadda ta koma kuma ta rasu su ma ta yi. Amma kin san meye matar babana ko a jikinta sai ma wani waƙe-waƙenta da habaice-habaice take, tana so wani ya tanka mata ta yi masa tatas. Suko da suka fahimci magana take nema suka ce ta ƙarata, rashin da suka yi shine a gabansu. Haka aka shirya mahaifiyata, aka yi mata wanka, aka yi jana'izar ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Bayan an yi sadakar bakwai ne kuma wani sabon rikicin ya kunno kai akan wa zai riƙe ni. Matar babana ta tilasta wa abba na kada ya kuskura dangin mahaifiyata su ce za su riƙe ni. Ya ce shi zai riƙe abinsa saboda ya fi su iko akan ɗan. Mahaifina ko baya tsallake maganar ta, ya ce dole a bar masa ɗansa a gurinsa. To dangin iyayena ma da suke tsayayyu ne suka ce ba za su taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa, ba za su bar jininsu a gidan nan ba, idan kuma yana da ja yana iya kaiwa kotu. Kuma suka ce ka san inda har mu ka kai maganar nan ko ta allura ce za ta tono garma. Aiko matar babana na jin haka ta ce a haƙura. Shekara na 2 a wurin kakata na koma gurin mahaifina. A dole mahaifina ya kawo ya kwato ni ya damƙa ni a gurin matarsa. Azaban da na sha a gurinta ba zai faɗi ba. Ta Lahantar da jikina. Ni dai kawai abin da na yarda, wuya ba ta kisa sai kwana ya ƙare. Da wuya tana kisa da na zama tarihi, kuma duk wanda kaga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare. Makirce makirce, tuggu, asirce asirce, ba wanda ba a yi man ba, amma Allah yana tsallakar da ni. Hakan na rayu. So iya so mahaifina ya nuna min, kuma har yau yana nuna min ni ne ɗansa ɗaya tilo, sai isa yake wadata ni da gata, duk abin da nake so yana yi min. Matar babana yanzu haka ta tafi inda mahaifiyata ta tafi, bata mutu ba sai da Allah ya wulakantar da ita ta zamo abin kyama ga al'umma. Kowa na gudunta, abubuwan da ta fi ƙarfinsu suka fi ƙarfinta, domin kafin ta koma ga mahaliccinta ba ta iya yi wa kanta komai, kuma ba mai yi mata. Ta mutu ma ba wanda ya sani, har ta sandare ana jin wari ne da aka leƙa gidanta aka ganta matacciya. Dama sun rabu da abbana, sai ta koma gidanta tana zaman kanta. Iyayenta sun jima da rasuwa, 'yan Jos ne. 'Yan uwa kuma ba su da kima da daraja a idanta a lokacin da take ganiyarta. Gashi ba ɗa ba ji, kayan unguwa kawai ta ci darajar kasancewarta musulma ce 'yar uwa suka mata wanka. Yayin da suke mata wanka to toshe hancinsa suka yi saboda tana wari ta riɓe. Tabbas ɗan adam ba bakin komai yake ba. Mu muke ɗaukan kanmu wasu, a wurin Allah mu ba komai ba ne face bayi waɗanda aka halicce su daga yumɓu, kuma yumɓun za mu koma. Suka mata sutura, aka yi jana'izar ta, aka kai ta makwancinta. Abba na yana da labarin mutuwar, amma ko kusa da ita bai je ba har aka gama yi mata komai. Yace shi ko a lahira baya fatan Allah ya haɗa su, bare kuma a duniya. Kai, a rayuwa kar ka zalunci mutum, saboda ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Ka shuka alheri sai ka girba alheri. Idan ko ka ce tsiya zaka shuka, to ko zaka girba abinka. Allah ka ba mu ikon yin nagari a rayuwar mu ta duniya. A wannan gabar ne Khadija ta samu damar yi masa magana, ta ce, tabbas rayuwarka abin tausayawa ne, amma kai ma wannan rayuwar da ka ɗaukar wa kanka ai cike yake da zalunci. Kai da bakinka kake furta kar a yi zalunci, kuma duk wanda ya zalunci ƙarshen sa baya kyau. Me yasa kuma kai zaka bi hanyar zalunci don ɗaukar fansa? Khadija, ni da kaina na san abubuwan da nake aikatawa ba kyau, kuma ina jin kunyar haɗuwa ta da Allah. Allah ne ya jarrabe ni da yin hakan. Allah bai jarabce ka ba, kai ka jarabci kanka. Wai me yasa mu ɗan adam mu dinga aikata sabo sai mu ce Allah ne ya jarrabe mu? Daga mata hannu yayi ya ce, dakata, kar damar da na baki ya wuce iyaka. Ko ba kowanne magana ake furtawa a gare ni ba, kuma kin san me? Na ma baki izinin magana da ni ne, ba zan iya daina abubuwan da nake ba, saboda haka ki adana kalamanki a gare ki, ba na buƙatar jin su. Ba a yi min wa'azi saboda ba zan ɗauke su a yanzu ba. Halayyata zai iya canzawa ce idan har na mallake ki, kika zamo matar aure na, to duk abin da nake yi zan daina shi. Idan mafarki kake yi ya kamata ka farka. Ba aure a tsakanina da kai, kuma nasiha dole in yi maka, ko za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba. Nasiha ta da zan maka shine ka duba ka goma ga Allah. Mutuwa ba ta kwankwasa ƙofa, kuma wacce ta zalunce ka ba ita kake zalunta ba, kana zaluntar waɗanda ba su dawo ba su gani ba. Kuma duk wacce ka ci mutuncinta, ka sani cewa Allah zai muku hisabi matuƙar ba ta yafe maka ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Ya ishi mutum sharri a kansa a ce ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Kiran da zan yi gare ka da masu hali irin naka shine, ku sani Allah ba zai taɓa barin ku ba. Ina matar aure kana namiji ƙato kana chatin da ni, to ka sani abin da Annabi ya ce, zina da matar aure. Ina masu yin chat don neman mata ko maza da niyyar irin zina a social media ko a zahirance, to albishirinku, kafin ku ce goro, ga wata 'yar gajeruwar sanarwa daga bakin da baya ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yin zina da wata mata musulma ko ba yahudiya ko kirista ko ba majusiya ko baiwa, sannan bai tuba ba kuma ya ci gaba da hakan, to Allah zai buɗe masa ƙofofi 300 a cikin kabarinsa, da macizai da kunamun wuta za su riƙa fitowa suna saransa da cizonsa, yana ƙonewa har a tashi kiyama. Idan kuwa aka taso shi daga kabari, to mutane za su cutu daga warinsa, sai a gane shi da wannan, a kuma gane me yake a duniya, har sai an yi umarni da shi zuwa wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka sa chatin ya zame mana hanyar shiriya ba ta halaka ba, mazanmu da matanmu. Masu yi kuma Allah ya sa su tuba su daina. Kuma shi zina bashi ne, idan kai da matar wani sai an yi da taka, idan kai da karwar wasu sai an yi da taka, haka ma idan kai da diyar wani ko uwar wani sai an yi da naka. Ka rubuta ka ijiye, zina bashi ce, duk wanda ya ci sai ya biya. Idan kin ga na tuba, to na cimma burina akan ki ne, kuma na yi nasarar aurenki. Amma sabanin haka, ko Qur'ani zaki sauke kina tafsiri ba zai yi tasiri a kaina ba, kuma kalamanki ba za su hana na aiwatar da abin da na yi niyya akan ki ba.
Ba ta tasiri a zuciyata ko kaɗan. Khadija, tun lokacin da kika turo pre-wedding pictures naki a group, na jikin kwanta min a raina. Tun daga ranar na yi alwashin sai na cimma burina a kanki. Za ki zo min da wasu zantuka sam ba zai yiwu ba. Fatan zan samu haɗin kai. Ba za ka taɓa samun hakan ba. Ba zan taɓa cin amanar Allah ba, kuma ba zan ci amanar aurena ba. Dariya ya yi mata ya ce, tun da kin shigo hannuna ai ko kin ki ko kin so dole ki bani haɗin kai. Kuma irin kalamankin nan ba yau na fara jin su ba. Ba zan ci amanar Allah ba, ba zan ci amanar aurena ba. Mata da yawa sun furta kuma sun yi nadamar furta shi a gabana. Amanar Allah ko aikin daɗe da ci. Ko sai na tuno miki ke akwai cin amanar Allah da ya wuce fotunan tsiraicin da kike sanyawa a status, ko akwai cin amanar da ya wuce buɗe sirrin aurenki da yake yi gaba jirewa iyakokin Allah da namiji ke har kin isa ki cewa wani ya bi Allah ballaga za irin ki? Ki bar amintattun salihan bayi su riƙa furta haka ban da ke. Duk abin da na yi waye sirrin? Kai ne. Waye ɗaura ni a turbar bata? Kai ne. Na yi nadamar sanin kala a nan ne wanda ba zai gama da duniya lafiya ba. Azzalimi mugu. Ni Abubakar ni ne la'ananne ko? Za ki gane kuskurenki. Ai na daɗe da gane kuskure na da nadamar rayuwa tun da na farka na ganna inda nake. Wannan bakin ba zai rufe ba ko? Ya daina sa'in sa da ni ko? Idan ka ga bakina ya kulle sai dai idan ba kurmartar da ni ko ka bebantar da ni da azaba. Labbana suka daina furuci shine zaka ji shiru, amma ka sani zuciyata ta bushe ta ƙeƙashe wajen furta maka muggan kalamai kamar yadda taka ta ƙeƙashe ta bushe wajen rashin tsoron Allah da saba masa, saboda ban ga amfanin tsoron wanda baya jin tsoron mahalicci na ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.